Wannan haɗi ne na musamman domin samun kuzari, ƙarin ƙarfi da kuma jinkiri yayin saduwa. A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala man la nabiyya ba'dahu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwana, barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka ta Mai Jalalaini TV. Ina kowa da kowa fatan alkhairi da fatan muna cikin ƙoshin lafiya.
Kamar da yadda muka saba
A cikin wannan tasha ta mai albarka muna kawo muku fa'idoji waɗanda za a gyara gida, musamman ɓangaren magance rauni, saurin kawowa, rashin ƙarfi, ƙanƙancewar gaba, ƙarin girman gaba. To a yau ma ga wata fa'ida insha Allahu ga masu buƙatar ƙarin kuzari ko kuma samun jinkiri yayin saduwa da iyali. Kuma wannan fa'idar ba ta da wahala, tana da sauƙi, a duk inda mutum yake insha Allahu zai iya haɗawa ya yi amfani da ita, kuma tana da matuƙar tasiri ga duk wanda ya ƙoƙari ya jarabta ta. Abubuwan da ake buƙata wajen haɗa wannan fa'ida abubuwa ne guda uku. Abu na farko shine za a samo karas, abu na biyu za a samo tumatir, sannan abu na uku shine zuma. Yadda za a haɗa su shine, da farko za a samo karas madaidaita guda biyu, za a wanke su, za a yanka su ƙanana ƙanana. Sannan za a samo tumatir guda ɗaya madaidaici, shi ma za a yanka ƙanana ƙanana. Sannan a kawo ruwa ƙaramin kofi, sai a haɗa a markaɗe su, ma'ana a yi blending nasu. Bayan an yi blending, za a zuba a cikin kofi, sannan a kawo zuma mai kyau cokali 2, za a zuba a kai, sannan a juya. To wannan haɗin ana shan sa minti 15 kafin a kusanci iyali bayan an ci abinci. Insha Allahu duk wanda ya yi amfani da wannan, in dai ɓangaren ƙarin kuzari ne da kuma daɗewa samun jinkiri wajen kusantar iyali, in dai kai wannan fa'idar insha Allahu za ka samu biyan buƙata, kuma za ka samu canji, za ka samu bambanci ƙwarai da gaske. Kuma wannan fa'ida ana amfani da ita tsawon kwana 4 ne kacal in Allah ya yarda. Sannan ga wanda iyalinsu ɓangaren mata suke da rashin sha'awa ko rashin ni'ima ko rashin juriya ko suke buƙatar ƙarin ni'ima, insha Allah akwai fa'ida wacce a bayaninmu na gaba za mu kawo ta. Saboda haka ku kasance tare da mu. Allah ya sa mu dace, Allah ya mana muwafaƙa. Sannan ‘yan uwa, idan ana jin daɗin shirye-shiryen mu a wannan tasha mai albarka, kar ku manta ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa, domin wannan shi zai ba ku damar samun sanarwa a duk lokacin da muka aje sabon shirinmu. Wanda yake da tambaya ko ƙarin bayani zai iya ajiye mana ta akwatin aje saƙonni. Waɗanda suke son shiga group namu, akwai link a description, za su iya duba domin kasancewa cikin wannan group namu mai albarka. Mun gode. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.